Usman, da kana cikin addinin Kirista. Daga baya kuma sai aka ce ka koma addinin Musulunci.
Gaskiya abin da zan ci shine lokacin kuma wanda ne farko dai mun fara magana da tsarin mashakaciya za mu haɗu da zumunci a Bauchi. Lokacin kuma ba magana bai kuma mutunci ba muke da su ba.
Haka.
To daga baya yan uwa masu bi suka bani shawara, wasu da yawa mutane ya sun kira ni har daga wuraren da daga makamanta da sun kira ni suna bani shawara haka.
Allah sarki.
Na zo na fasa. Sakamakon haka dai mun ci gaba magana da shi ne magana a wasu haka ne akan magana haka. To mun ce duk da wannan ma bai kata mai kawo shi ba, kawai magana shine abin da ya sa kuma ke musulunci lokacin nan rashin fahimta ne to. Ya ma ana wani lokacin na ganin na fahimci duk da sun kawo misali bisa ga da mun da su kawai na fahimci na fahimta, amma ni daga baya kuma din zuwa na wurin ma already na ce maka gaskiya da zama wai shine da kuma da yawa fastoci sun yi magana ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato da ban yi niyyar in ce komai ba. Although dama na taɓa ce da Adamu Ashaka abokina ba zan ba shi amsa ba akan Evangelist Ibrahim ba sai zuwa gaba. So Evangelist Ibrahim, abin da ya kamata jama'a masu fara bincike a kai, me ya shigo da shi kafin ko tafi yana faɗa ƙarya da cewar a shi ga abin da ya fitar da shi. Ya ce bai gane ba ne a farko, shi bai da Yesu Allah ba ne, shi sa ya fita. Yanzu ya gane Allah ne, ƙarya yake. Abin da ya fitar da shi dama kuma har yanzu abin yana nan. Kiristoci da suke ce da Fulani 'yan ta'adda, abin ya mai ciwo. Ibrahim Dikko, kai ne nan musabbabin korarsa. Ashe kenan ya gane cewar Yesu ba Allah ba ne tintintini, kuma yanzu ma ya tabbatar ba Allah ba ne. Kamar yadda na kunna muku voice ɗinsa yake cewa waye shi bai yadda ba, amma dai waye waye zai kautar da zancen. Da Allah ku ɗan ji wani voice ɗin, gashi.
Akwai malam mutane shi mutane ba su da ganewa, ka gane, ba su da fahimtar, ba su binciken abu, suna yi kasan wasu mai umu kirista lokacin kamar tumaki suke waɗansu. Wallahi na gama ba su da gane lissafin abu, ba su da fahimtar abu. In kan mutum bayan da za yi in kirkiro sharri ko in zagi bayan diko bai laifi ba, wai yana so a girma shi. Kai fa girma ka girma iyayen mu ba. Who are you? Allah ne shi, Allah ne kadai girma ba mutum ba.
So wannan voice ɗin da kuka ji ya ƙara tabbatar muku da cewar a dama ya san ba Allah ba ne. Amma wannan posting ɗin na waye da kai wannan maganganun? Duk wanda ya dogara da mutum to ya taɓi, tsinanne ne. Kuma ka tabbatar Yesu mutum ne. So ni ba damuwa ta bace Ibrahim ya koma Kirista, a Ibrahim ya zama musulmi bai cika damuna ba, ba damuwa ta bace. Zuwanka musulunci, har ka zo musulunci ka gama, mutum nawa ka shigo da shi musulunci daga Kirista? Me ka amfana musulunci dawowa ka musulunci da komawa ka? Babu. Wahalhalu da ka ɗora wa musulmai da asara da ka jawa musulmai, ita kadai ta isa musulman su gane cewar irin ka da ya zo musulunci ƙara a ƙarfafi waɗanda suke ƙoƙarin dawo da wasu zuwa musuluncin sau dubu, tunda irin kan in ya zo ba aiki ike wa musuluncin ba. Har ka zo ka ƙare rayuwar a musulunci watanni ka koma, kai baka amfana musulunci komai ba, kuma ka tafi ka za ka yi ƙarya. A'a, babu. Yanzu mu mun san dalilin da ya komar da kai, wanda yar Zuru ta faɗa, yar Zuru ta faɗa sanda ka fita, mu ban yadda ba. Ashe daga baya da muke zaune mun samu labari, ashe gaske ne abin da yar Zuru ta faɗa. Amma ko wani zai zaton yunwa da waye, wallahi ba shi ba ne. Maybe ita ta tuna. To yanzu ya dawo, sun kun haɗe ku yar Zuru, sai ya ɗora daga inda aka tsaya akan abin da kika faɗa. Bai dame mu ba. Abin da ɗan adam ya ɗaukar wa kansa matsalar ce shi dama, kamar yadda kai wannan posting ɗin, shi ma shi musulunci sai mai rabo. Kun ji fa da bakinsa, sai mai rabo. Da haka bu babu damuwa, duk wanda ya zo a zuwanka musulunci, mutum dubu, mutum dubu nawa muka shigo da shi musulunci? Eh, kafin ka zo dubu nawa muka shigo da su? Su Baban Chinedu, su Ashaka, a fitar da suka yi wata 3 baya ko wata 1 da wani abu baya, sun kai wata 1 can.
Mutum ɗari nawa ne suka karɓi musulunci? Fitar da na Zuru, har church muka juya ta koma class, muka yi sabon masallaci, saboda irin wannan wurin da aka gama cewa Allah uku ne, mun dai rusa abin, amma ba mu rusa ƙazantar da take cikin wurin, ta kama wurin. Kamata yayi kawai a mai da shi ɗakin karatun Qur'ani, la'alla yayi tsarki. Muka gina musu borehole da waye. Mutum 867 ko da 65 ko da 67 abin da suka shigo musulunci a wannan yankin, wanda a yanzu haka muna da shirin kuma. To me damuwar? Babu kai muka yi kuma. Su waɗancan da suka je su Adama Shaka, su Baban Chinedu, babu kai suka je suka yi wani aikin. To kaga mu baka amfana musulunci ba zuwanka. An taimake ka, an kai ka makaranta, ka zauna kai karatu man, ka samu kanka rayuwa mai kyau. A'a, ba haka ba ne ba. To su wannan da suka kirawo ka, shi Lawali mai katan kai da ya kirawo ka yake murna ka da Kirista, ka manta me kace akan shi? Wannan voice din na waye? Bari.
Kai, fara wannan kai, duniya ke duniya, juyi juyi. Yanzu dama wannan bawan Allah sunan shi Daniel Ahmad Sharif, yanzu shi sunan shi Muhammad Muhammad. Inna lillahi, mun shiga uku duniyan nan. Wallahi yanzu na gani mana, yanzu ne post na Facebook, nace za mu ɗauki babban mataki akan masu wannan magana. Gaskiya za mu ɗauki, amma Allah, wai ne binciko nan hoton? Dan Allah, wallahi za mu ɗauki babban mataki na gaba. Na post a Facebook yanzu, na page na, wallahi na post wannan hoton.
To duk ba wannan ba. Duk can fa ina da voice ka. Duk lokacin da kake cewa kai ba yau ai baka taɓa magana zaka musulunta kaza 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 ba, saboda lokacin muna dambarwa da Adamu Ashaka. Na ce to bai kamata a ba da amsa a lokacin ba. Me dalili? Na farko, kai zuwa kai musulunci, to so muke mu riƙe ka ba so muke mu kore ka ba. Dambarwan mu ta musulmai yan asali yan ciki da ba mu taɓa ridda ba, ba matsalar ka bace. Wani abin da muke ciki sanda za mu koma mu haɗe ba matsalar ka bace, baka sani ba, kar ka shigo. Shi yasa na ki baka amsa. To yau tun da baka cikin mu, yau bari a baka amsa kamar yadda jama'a suka ji. Kuma Kiristoci ba za su daina ce da Fulani 'yan ta'adda ba. Ko ka zauna da su ko ka bar su, matsalar ka ce. Kuma ba za a daina ce da Kiristoci Fulani su ma da suke yawo, ba za a daina ce da su 'yan ta'adda ba. Daga cikin ku Ibrahim Dukko ba zai daina faɗa Kiristoci ko Fulani entirely, ba zai daina ce da Fulani 'yan ta'adda ba. Ko ka mutu ko kai rai, matsalar ka ce. Ko ka zauna ko ka fita, matsalar ka ce. So mu bai dame mu ba wallahi. Ko shi Adamu Ashaka da ya rubutu, kuskure iya rubutu akan kuɗi da aka biya ma. Ai Masari ya girma wannan kuɗin. Adamu Ashaka, Masari ya girma wannan kuɗin, ba maganar su ake ba, ya girme su. Ko gobe Allah ya ƙara samu ka samu wanda zai yi karatu da tsakani da Allah aka yi mai zai yi. Allah ka ba wannan maganar. In ma zai koma shi makarantar ta bashi kuɗin, sai ya samu ƙwarin jarin zuwa coci yana tsalle yana yi wa mata miracle, sai je. Mu ba mu da damuwa da shi. Jama'a, ku yi haƙuri, duk wanda ya ji abin wai ko ya so samu ya fidda abin a ransa. Ai irin mu ne za mu bar musulunci damuwa ta shiga ran kowa, wanda kuma ba zai taɓa yiwa ba. Domin ni ban ga addinin da ya fi musulunci hujja ba. In kuma ko wanda yake da hujja ya isa, zan ba shi time. Amma fa lalle sai in ka karantu a addinin da kake so zaka zo ka ban hujja. Kamar ni na karanta addini na, ko gaban waye zan je in ce na karanta, a gwada a gani. Ba zancen wai takardu ba ne kawai, a'a, ba zancen certificate ba, an karantu. So kai ma in ka karanta addinin da zaka zo yin magana, in ka isa, waye kai? Suna ji da kai, to fito. Benjamin ma dai kasa zuwa, har ji suke da shi ya ma iya wai dan yara, har ji suke da shi ya kasa zuwa ya kare. To duk wanda yake jin ya kare, zai iya kare addinin da yake, ya zo. In ba musulunci ba ne, muna jira magani in ya isa. Mu mun yadda musulunci kadai shine addini. To irin mu ne idan mun fita, wallahi yau ɗaya idan aka ce Baban Chinedu ya bar musulunci, a'a, Adamu Ashaka ya bar musulunci, a'a, rigan musulunci ya bar musulunci, a'a, irin su Alkasim, irin su Abdulkadir, irin su Usman Didat, irin su suna da yawa. Idan aka ce sun bar musulunci, to sai abin idame mu. Me yasa? Ai alhamdulillah, sun karanta, sun karanta can, sun karanta can, ya aka yi? Amma wanda a addinin musuluncin bai da izu ɗaya a kansa, babu Ƙur'anin da zaka miƙa mai biya ma izu ɗaya, babu arba'una hadis da zaka biya ya fassara maka hadisai biyu, dan ya koma Kiristanci, me abin damuwa jama'a? Allah raka taki gona, Allah raka taki gona kawai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.